Nana Aisha kashe ta aka yi. Shin ka san da wannan labari? Kuma yaushe aka kashe ta? Me yasa aka kashe ta? Kuma wa ya kashe ta? Kuma wani irin kisa aka masa? Sannan me yasa malamai suke ɓoye mana kashe Nana Aisha radiyallahu anha? Ku biyo mu sha labari. Nana Aisha dai, kamar yadda kuka sani, tana da ɗan uwa wanda babansu ɗaya da Abubakar da ita kenan, mai suna Muhammad. Sannan tana da ɗan uwa Abdulrahman. Abdulrahman dai Mu'awiya ya ba shi guba ya sha ya yi wafati ba tare da ya san guba ba ne. Sannan ɗan uwanta Muhammad, saboda yan haddashi ko kuma yana da goyon baya, ko in ce tare da hannunsa aka kashe Khalifa ko in ce Sayyidina Usman bin Affan. Wannan dalilin yasa Mu'awiya ya sha alwashin duk wanda suke da hannu a kashe Khalifa Usman bin Affan sai ya kashe su. Wannan yasa ya ɗau ɗamaran kashe ɗan uwan Nana Aisha Muhammad bin Abubakar. Nana Aisha da ta ji wannan labari ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa bai kashe mata ɗan uwa ba. Amma Mu'awiya saboda dama yana da kunnen ƙashi, saboda tarihi ya tabbatar da cewa Mu'awiya fa ya kashe tabi'ai da sahabbai sama da mutum 70,000. 70,000 fa Mu'awiya biyu ya kashe su. Daga cikinsu akwai Sauhan, akwai ita Nana Aisha radiyallahu anha, sannan Muhammad bin Abubakar da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu ɗumbin yawa. Kamar yadda kuka sani, Nana Aisha tana da ƙarfin faɗa a ji a garin Madina saboda ta kasance uwa ga mumunan musulmai. Wannan barazana ne ga Mu'awiya. Bayan ya kashe mata ɗan uwanta wato Muhammad bin Abubakar, ya kashe shi, sannan da ransa ma kafin ya mutu ya tsaga cikin dabba ya sa shi a ciki, sannan ya ɗinke har ya mutu a ciki. Wannan dalilin ya sa Nana Aisha ta fusata sosai, har ta kai duk lokacin da take sallah da ta gama sallanta take addu'a take cewa Allahumma la'an Mu'awiya bin Abu Sufyan wa Amr bin As, saboda Amr bin As tantirin munafiki ne a wancan lokacin. Wannan dalilin ya sa mutane da yawa hankalinsu ya fara kawowa domin ganin cewa ya tunda Nana Aisha ba ta goyon bayan kashe mata ɗan uwa, to ya za su yi su ɗau mataki akan wannan abu. Sai Nana Aisha Mu'awiya ya haɗa mata tarko inda ta kasance ta hau raƙumi ta fita garin Madina, ko in ce Mu'awiya ya neme ta ya kira ta, amma akan hanyarta ya haƙa rami kamar rijiya ta faɗa a ciki ta yi wafati. Wannan kisa da ya mama Nana Aisha, mutane ko in ce malamai kowa ya tsit a lokacin, ko in ce duk wanda ya yi magana to zai iya fuskantar hukunci daga gare shi, shi Mu'awiya ne. Wannan dalilin yasa kowa ya kama bakin shi ya yi shiru, baki alaikum ko in ji Hausawa. Bayan Mu'awiya bin Abu Sufyan ya kashe ‘yan uwan Nana Aisha radiyallahu anha, sannan ya kashe Nana Aisha ta hanyar jefa ta a rami, ya binne ramin da ranta. Wannan bai isha Mu'awiya ba, shi ne dai ya kashe ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai suna Imamu Hassan radiyallahu anhu. Duk da cewa Imamu Hassan ya amince da sulhun da suka yi, amma wannan bai daddara ba Mu'awiya bin Abu Sufyan sanda ya kashe shi. Bayan ya kashe Nana Aisha, sai ɗan Sayyidina Umar radiyallahu anhu wannan abin ya ɗaga masa hankali, ya kasa samun natsuwa. Wannan yasa a kowane lokaci cikin kuka yake da damuwa saboda wannan kisa da Mu'awiya ya yi wa Ummul Mu'minina Nana Aisha. Sai Mu'awiya yake tambayar sa, me yasa kake kuka saboda wafatin Nana Aisha bayan ita mace ce ba kowan kowa ba ce? Wannan ya fusata ɗan Umar bin Khattab wato Abdullahi, take ce masa, ina ni ba ina kuka ba ne saboda wata mace ta yi wafati, a ni ina kuka ne saboda uwan muminai ce Nana Aisha. Take Mu'awiya ya isgilanci ya ce ai ita ɗin ba ta da ɗa. Kuma wannan abun duk malaman tarihi sun kawo shi kuma sun tabbatar da shi na kashe uwar muminai Nana Aisha da Mu'awiya yi. Sannan yanda dai malaman tarihi sun tabbatar da kashe Imamu Hassan da Mu'awiya yi, amma me yasa malaman mu a wannan lokaci suke ɓoyewa, suke ba ma Mu'awiya kariya, har ma suke kiran shi da radiyallahu anhu? Ku tambayan mana su. Littafai sun ta kawo wa'annan abubuwan da ya faru na kashe Ummul Mu'minina Nana Aisha radiyallahu anha, irin su Bihari Tabari, su Safinatul Bihar, su Mustadrak, su Al-Bidaya wa Nihaya, da waɗansu littafai dai masu ɗimbin yawa, wanda kowane littafi wani ya kawo ɗan yanki na sa'in sanda ya faru da ita Nana Aisha radiyallahu anha da yanda aka kashe ta, wanda ya sa kowa ya shiru a lokacin ya tsit saboda tsoron kisa ga Mu'awiya ɗan Abu Sufyan. Me yasa malamanmu ba za ku fito ku yi tawaye ga wannan tantiri wanda ya cutar da addinin musulunci a tarihi ba?
Alhamdulillahi, yanzu dai mun ga malamanmu na sufaye sun fito suna tabbatar da ta'addancin Mu'awiya tare da tsine masa albarka, amma Wahabiyawa suna goya masa baya. Ba mu san a wannan lokacin da Mu'awiya ya kashe Nana Aisha, waye Ahlus Sunna? Nana Aisha ne ko Mu'awiya? Kamar yadda aka yi yaƙin Jamal da Imamu Ali da Nana Aisha, to wannan lokacin waye Ahlus Sunna? Nana Aisha da mabiyanta ko kuma Sayyidina Ali da mabiyansa? Malam, ka sa hankali, ka kai wasa da hankalinka, kuma ka bari amma wasa da hankalinka. Ka yi bincike, ka yi karatu, ka samu natsuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.